So, birnin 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 soyayya. Birnin so, birnin so, birnin so, birnin so. So.
Ba yau ba garin nan ba babu wani daɗi ba. Na ga makarantar nan ne kwata-kwata babu mutane.
Akwai mutane mana, ba su shigo ba ne ba.
Bayan ka san ma me yasa na zauna? Ka san ma me yasa na zauna a nan? Buri na kawai in ga wucewan Tima. Har yanzu ban ga ta shigo ba wallahi.
Za ta shigo mana. Ka san yanayin hanyar unguwansu da kwai su da yawa. Tunda na ka riƙe wuta ba Instagram ɗin.
Hello? Kun ga, ni na ga fa zan sa ta fa.
Ko?
Wallahi. Sai mun haɗe kawai.
Ɗan mutumin nan.
Kwata-kwata baya son zama cikin mutane.
Baya zama, haka yake.
San me yasa ba.
Na kasa in yi bayanin soyayya. Da na taho kuma sai na ji in juya. Birnin so, birnin so, birnin so, ya zan yi.
Kiran ruwa. Wallahi sai haƙuri.
So makaho ne, a zuciyai zane, zan yi kome ne, in kin ka amsa ne.
Wai ke Minal, me haka? So nawa zan gaya miki ne kwala mun kira?
Na yi alkawari da ke.
Biki ga ina tare da mutane ba ne? Me yasa ke abu kamar 'yan secondary school?
Soyayya ce.
Nan fa ba secondary school ba ne, wani lokaci ma kamar 'yan primary. Minal, kina hawa mun kai.
Na yi zaton hannu guda na ɗaukar jinka, komai aka ce akan ki ba sa ɗauka.
Haba mata a gidan Anas. Ke ce amarya, kuma ke ce uwar gida.
Har rikice an warware saƙar da na tufka.
Daga kanki ba ƙari, Ke ɗaya tak tilo.
Da gaske kake, Anas? Daga ni ba ƙari?
Da gaske nake.
Ba za ka min kishiya ba?
Ba wannan magana insha Allah.
Na yarda.
Share hawayenki. Kar mutane su gane abin da ke faruwa.
Ya fita?
Wai dama fita zai hawayen?
Na shige cikin Ki masoyiyata, da wuya da daɗi ni da ke.
So nake ki goge shi. Yanzu ki fice ki tafi wurin ƙawayenki.
Ni dai bin ka zan yi gaskiya.
Na da ko ta soyayyar ki a zuci ban gajiya ba.
Ki bi ni ki sani kunya a gaban abokaina.
Na toshe ko an kira
Ki je dai wurin ƙawayenki, ni ma in je wurin abokaina.
Dama ai ba so na kake ba.
Komai wuya ba zan aje ba.
In gama miki kirarin ke kaɗai ce tilo. Yanzu ki ce ba na son ki?
So makaho ne.
To, a haka ma kishiya dole.
Kaman yaya Anas, wasa nake maka fa.
Zan yi kome ne.
Wasa?
In kin ka amsa ne.
To don haka ki wuce department wurin ƙawayenki.
Na yi alkawari da ke zana ƙare rayuwa.
Kenan zan tafi.
Na kasa in yi bayanin soyayya. Da na taho kuma sai na ji in juya. Birnin so, birnin so, birnin so, ya zan yi a birnin so, ko bacci ba na yi. Yaya zan yi da soyayya?
Abokina, ya ne?
Lafiya Allah wallahi.
Wai tsaya. A gaskiya mutumina, kana wulaƙanta yarinyar nan, kuma na lura da ita tana matuƙar son ka.
No Aliyu, ba haka ba ne. Soyayyar mu da Minal ba fatan yanzu ba ne.
Wai tsaya abokina, kana nufin ka ce min ba a nan makarantar ka santa ba?
A'a.
Tun secondary school muke tare da ita.
Au, wai kana son ka gaya min cewa soyayyanku da ita ba a nan kuka fara ba?
Ba a nan muka fara ba.
Ka san abin da ke bani mamaki? Na duba na ga yanayin department ɗinmu da ita. Na ga hakan yake sa take zuwa neman ka. Gaskiya abin da ban mamaki. Bari ka ji abokina, barin gaya ma gaskiya. Irin soyayyen da wannan yaren take nuna ma. Ban face ba za a samu kalan shi ba, amma samun shi da kamar wahala. Domin gaskiya baiwa Allah nan tana son ka.
Eh, haka ne, ni ma ban ci ma ba a samun nagari ba. Hakan da matuƙar wahala.
Gaskiya soyayyen ku tana burge ni.
Ko?
Wallahi.
Amma kai Aliyu, sai na ga kamar baka damu da 'yan mata a cikin makarantar nan ba.
Anas kenan. Kusan haka ne. Amma sai dai Allah ya jarabce ni da son wata 'ya mace ƙwara ɗaya.
Amma ka faɗa mata? To me yasa zaka cire tsammani?
Saboda na ga kamar inda hankalinta ya tafi. In na gaya mata hakan zai sa ta wulaƙanta. Ni kuma a duniya Allah na tsana inda zan ji mace ta wulaƙanta.
Duk da haka da ya kamata a ce ka gaya mata.
Kamar in na gaya mata hakan zai sa ta wulaƙanta ni, kuma a duk duniya ka san ba na tsana abin da zai sa mace ta wulaƙanta ni. Kuma akwai wasu abubuwan da na fuskanta na karanta a kanta. Ka san wannan wawan Adamun nan?
Adamu Hussein ɗan barkwancin nan?
Ka san ma menene abin mamaki ma? Jiya fa a bainin jama'a fa ya ɗaga hannu ya mare ta.
Kai?
Wai na je ina magana akan hakan. Take nuna man da bai shafe ni ba. Kawai in cira hannuna ma akai fita daga cikin sabgoginta. Abin nan yana masifar ƙona mara in na tuna shi.
Wallahi na ji rumors. Ni kaina ban ji daɗin hakan ba.
Ka ji abin da ya faru kenan. Jiya na kwana da baƙin ciki sosai a cikin raina.
Zan yi kome ne.
Ka gansu can fa.
Abokina. Dawo mana. Me za ka je ka yi?
Gaskiya idan ban ci mutuncin gayan can ba ko ba zan taɓa samun abin da raina yake so.
A'a, kai dai ka nemi soyayyar ta kawai, ba ruwanka da shi.
Kai, abin nan ba zai taɓa ɓata daga cikin raina.
Ba mutuncin shi ba ne abinci, kai dai ka nemi soyayyar ta kawai.
Ina zuwa.
Me haka Aliyu? Me haka? Ka san wanda ka ci makola kuwa?
Na sani Tima, na sani wani banza ne gaja.
So makaho ne a zuciya
Wannan ɗauke shamaki wanda yake shiga tsakanina ni da ke Tima. Ina son ki ga me ra'ayinki Tima kaina, menene ra'ayinki?
Ka sake shi na ce! Ka sake shi!
Ina matuƙar ganin mutuncin ka Aliyu. Wannan halin da kake nuna yayi halin yarinta da yawa, amma ba laifinka ba ne. Rashin tarbiyya ne da baka samu isasshe a gida ba, shi yasa.
Na shige cikin kogin sanki Masoyiyata.
Tima. Ni kika mara akan wannan gaja mara galiyu?
Ni da ke ba za mu rabe ba. Na da ko ta soyayyar ki a zuci ban gajiya ba.
Kai ne banza gaja, amma ba shi ba, domin ya fi ka galihu da daraja da kima a ido.
So makaho ne a zuciya zane, zan yi kome ne in kin ka amsa ne. Na yi alkawari da ke zana ƙare rayuwa, burina wa mushan take zan zame miki garkuwa. Hannuna kiki ban riƙe, ni sabon so ki mun ‘yar uwa, ga akala ki ja ni, na kishi ki ba ni ruwa. Sarkakiya ta suna shiga ya zan yi da raina.
Adam.
Ƙaunar ki na saka ta tafi jinin jikina.
Adam. Adam.
Ba zai yi ba, cire ki sai dai a raina.
Adam.
Tima, ke ce?
Ni ce. Adam, don Allah ina mai baka haƙuri akan abin da ya faru. Domin na san a kaina ne har ka zauna kana wannan tunanin. Amma don Allah ka yi haƙuri. Sabida wannan abin da ya faru nake so in sanar da kai cewa ina.
Fatima, dan Allah, ina so kawai ki ci gaba da taya ni da addu'a. Halin da nake ciki, Allah ya fitar da ni daga ciki.
Sarkakiya ta
Ba wai abin da ya faru ba ne a can nake makuka. Ni kaɗai na san me ke damuna. Dan Allah ki ci gaba da taya ni da addu'a kawai, abin da nake so da ke kenan.
Amma ai ya kamata ka fahimci inda na dosa. Ka bari ka saurare ni, ka ji da abin da na zo. Don Allah.
Tima, ko ma menene? Mu bar wannan maganar kawai. Ma yi shi wani lokaci.
Na da ko ta soyayya a zuci ban gajiya ba.
Haba Adam. Adam, don Allah ka tsaya ka saurare ni. Ka tsaya ka fahimci me nake nufi da kai. Kar ka min haka.
Alƙawarin kina ɗauka So sanadi ne.
Adam.
Sarkakiya ta suna shiga ya zan yi da raina. Ƙaunar kina saka ta tabi jinin jikina. Ba zai yi ba, cire ki sai dai a zara raina.
Birnin so, birnin so, ka so a so ka yana da daɗi, ku gane duniyar nan da faɗi. Na shiga so a birni na so, waɗansu ko kamar ba su so. Birnin soyayya, birnin so, birnin so, birnin so.
Wai kai Aslam, yaushe za mu ga taka budurwar ne?
Budurwa kuma? An yi ta budurwan haihuwan ta ma ba a yi ba.
Really?
Da gaske.
Ka ce za ka mutu tuzuru kenan.
Ba haka ba ne. Matan ne matsalolin suna da yawa, shi sa ban ma shiga harkansu. Kuma da yake ma mu nan makaranta muka zo ba ka soyayya ba, shi sa kawai na mai da hankali na akan karatu.
Ai Aslam, shi so jarabawa ne. In Allah ya jarabce ka da su, ba ruwan shi da makaranta kake, daji kake, birni kake, kawai za ka tsinci kanka a cikin shi ne.
Haka ne baban soyayya. Gaskiyanka ne wannan. Amma wai mutum ne ta kafa.
Wace kenan?
Minal mana.
Mutumina, na ji ka shiga damuwa ne.
Ba komai wallahi.
Shi sa na ga muku, ni ba ruwana da matsalar mata. Shi sa gashi nan kun gani ina ga wata simple. But na saka na wani tunani a yi dinga ragewa.
Tima ko? Ƙila ma tana can tana harkokinta, kai kana nan kana ta tunaninta, bata ma san kana yi ba.
Zai iya yiwuwa. Ina faɗa muku shi sa fa ni ba ruwana da harkar soyayyan nan. Shi sa ni rayuwata. Kina?
Allah ka abokina, ka san sai na faɗa.
Dan Allah kar mu haka.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Minal.
Sannan ku kuna nan?
Wallahi muna na ana.
Ina mutumin?
Mutumin ya ce
Me ya ce?
Ya ɗan fita nan waje, amma bare jima ba zai dawo.
Mu ɗan jira shi, kin ji?
Kai, anya ko za mu iya jiran shi? Gaskiya, za mu tsaya jiran shi kuwa?
Kai ke ko. Tunda ba za ki jira ba, bari in kira shi.
Bilal, ɗan dakata. Ina kuma za ki je kuma? Ɗan dakata mana.
Aliyu?
Hmm?
Yanzu kamar ringin ɗin wayan shi nake ji.
To ai da kin sha kwanar ɗarko za ta gan shi yana bacci.
To kin ji ƙawata, sai ki zo mu tafi tunda yana kusa. Anas? Anas? Anas!
Wai me haka ne?
To ya zan yi?
Abin hatta kai ka fara gudu na, ka zo nan ka ɓoye, kana gaya min ka zo ka kishingida ne? Za ka sani. Oh, ta zo mu je.
Ainihin tashin hankali na shine kada su zo su yi musu illa, musamman ma yadda suka san cewar 'yan sanda sun san da maganar nan, komai na iya faruwa.
Su kuma sauran da aka kama an ba su da kuɗin da za su biya su fa.
Sun kashe min ita ko?
Ba zai yiwu ba. So kike in sanya hannuna dumu-dumu a cikin wannan al'amarin? Ina ɗan siyasa?
Daddy, bayan wannan haɗuwa mun sake haɗuwa da shi, kuma ina da yaƙinin ba zai taɓa aikata wannan laifin ba.
Ina gudun abin da zai je ya dawo.
A ina tsaya.
Ya haƙuri, wallahi ban san yadda aka yi wayar ka ta shiga cikin jakata.
To ita dama wayar dama kafafu ne ita da za ta taho cikul cikul ta zo ta shiga cikin jakar taka. Za ka wuce ko sai na kira police yanzu?
Barau! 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 Barau!
Na san ka ji jiki, su kansu ba san ba kai kai satan ba. Kai haƙuri.
Yaro, ina neman taimako ne da abin da zan ci da abin da zan kai gida in ci da iyali.
Wai barin dole ne ma a baku? Ku je ku nema mana, kana da ƙarfinka a jiki ka zo kana maula? A kan me za ka zo ku takurawa mutane kana cewa wani ɗanka ni ka haife ni ne?
Wallahi dama Alhaji, wata 'yan matsala ce take faruwa.
Ai a da kenan, ko lokacin da yana tare da mahaifinka abin da ya raba mu da shi talauci. Dan saboda haka kuma yanzu Allah ya ɗauke shi ya bani kuɗi, ba za ka zo da wani abu na daban ba wanda za ka zo ka karɓi wani abu gurina.
Kan case ɗin Yaya Ahmed ne. Abin ya yi sosai, wai yanzu ma kotu za a kai shi, kuma wallahi ba shi ya aikata ba kwata-kwata.
Babu abin da zai faru, insha Allah zai
Ba komai, jarabawa ce, kuma kowane bawa da irin jarabawansa. Insha Allah za ku tsallake.
Miliyan 25 na ƙirga muna muna na ba da aka kai musu. Duk wani surutu da ka ji na roman baka ne.
Yes, of course.
Amma dai ba zan sami kuma ba zan taimaka ba.
To yanzu wani irin hali kake ciki dan Allah?
Eh, kin san sun ce sai an ɗau tsawon lokaci sannan za a kira shi.
Kana ganin zan ci gaba da yarda da kai bayan ga abin da ka nema a gurina wanda na san zaka iya neman sa wurin wata?
Ki haƙuri Amira. Ban yi tunanin za ki kyamaci abin da na nema a wurin ki ba.
To ni ba haka nake ba.
Allah ya shirya mana zuri'a.
Duniya labari abin faɗa, jituwa idan ta ɗore maji gaba. Duniya labari. Duniya labari abin faɗa, jituwa idan ta ɗore maji gaba.
Faruk.
Faruk. Kana jin duk wani abubuwan da ke faruwa kana ganin ban sani ba ne? Nonsense.
Yaya Usman, Faruk ne ya ɗau mummunar gaba ya sa a tsakanin ni da shi. Idan har ya ganni ƙyamata ma yake ji. Sai ya ta guduna, ni kuma ban san me na mai ba.
Ina son ki sani a duniya baki da kowa da ya wuce ni ɗin nan, ni kaɗai da kika rena.
Okay, that's great. That's great.
Har ke kina tsayawa akan ɗa namiji yana ɗaga miki hankali. Kar ki manta fa ɗa namiji ba shi da garanti. Network har ya fi shi garanti.
Sanin masoyi da gaskiya sai masoyi tabbas.
Najib.
Faruk.
Gaskiya yau ba na jin zuwa training.
To, me ya faru kuwa? Ba na son ka da son ƙwallo.
A ai wannan din ma yayi. Eh, kawai mu shiga batun payment kawai.
Najib, gaskiya kamata ka ba abokinka shawara akan Farida. Don a gaskiya tana cikin mawuyacin hali. Ya kamata ya fi mata haka.
Ah, Faruk, wai shin me ya haɗa ka da Farida ne kuke wannan mummunar gaba?
Mu bar wannan maganan kawai.
Na yi shiru, na yi zugum, na sa muku ido da ke da ƴarki. Amma fa ki sani, duk abin da kuke koyi zai bayyana.
Sanin masoyi da gaskiya sai masoyi tabbas.
Dan gwari! Dan gwari! Daga ina kake nake ta neman ka tuntuni ban ganka?
Wallahi hajiya, na shiga bayi ne na yi kashi. Shine na doka toilet paper na goge na zubar a wurin.
Kai pumping ɗin ruwa ya sauko. Idan ya sauko, kai flushing ɗin kashin.
Hajiya, me ya kai fulo bayi?
Kai, da Hausa wanda ke unguwan nan suke cikin garin nan su Faruk su rasa wanda za su ɗauka sai ɗan burkutu.
Sanin masoyi da gaskiya sai masoyi tabbas.
Faruk, sanin kanka ne, gangan jiki ba ta iya ruwa sai da ruwa. Faruk, na riga da na kuɗaita wa zuciyata san zama da kai na har abada. Na ga Faruk ɗin. Me mashin, wait, wait, wait mana.